Alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoya na maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoya na, ku danna Gidan Hada-Hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Okay. Don haka masoya na, subscribe Gidan Hada-Hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wani scene aka yi burge ki?
Ni suna ɗaya. Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki ce kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-Hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushe, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-Hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-Hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2, 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an jima ku. Ki gaisa da masoya, ki ɗaga musu hannu. Ana tare ko? Kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To malama, da farko ki gaya masu kallon ki sunanki, saboda masu kallon ki ne suka nemi ya kamata a ce jaruma wacce take ji da kanta a wannan masana'anta ta Kannywood a ta ɗan yi musu wani ɗan bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada. To da farko dai ki gaya masu kallon ki sunanki.
To da farko dai sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood.
To ga ta kun santa a cikin ɗaya ce daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta ba da gudunmawa a wannan fim ɗin 100%. Don haka masoyanta bata ɗauke wa kowa ba, gaya musu da bakinki.
To masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Ranar Asabar 1 ga watan Januwari ku yi dandazo domin kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Gidan Hada-Hada a kan channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Da haka kar ku bari a baku labari.
Yawwa, ta ce bata ɗauke wa kowa ba. To yanzu jarumanmu, su waye jarumai a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada?
A gaskiya dai jarumai suna da yawa. Akwai ni, akwai su irin su Cleaner, 'Yar Auta, irin su Adaman Kamaye da sauran dai jarumai wanda ba za a iya faɗar su ba.
Musa Mai Sana'a, su Maryam Intete 'yar gidan 'Yar Auta, su Daushe har da su Bosho ma duk gaba ɗaya za su bayyana a cikin fim ɗin nan.
Insha Allahu.
To wanne a me kika fito a cikin fim ɗin nan?
Ni na fito ne a matsayin 'yan Nijar.
Buzuwa kenan.
Eh, na fito a matsayin buzuwa 'yan Nijar.
Eh. To wanne scene aka yi ya burge ki a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Na san a gaban ki an yi sina-sinai da dama, kowa kin haɗu da shi a cikin fim ɗin nan. Wanne scene aka yi ya burge ki?
Gaskiya ni scene ɗin da aka yi guda ɗaya ya burge ni shine scene ɗin waƙar nan da aka yi ta Gidan Hada-Hada.
Eh.
Wannan waƙar ta matuƙar burge ni ta kuma nishaɗantar da ni 100%.
Wacce aka yi ta wajen ajo kenan.
Eh, ta wajen ajo.
Kuma ajon 'yar tsana.
Yawwa, ajon 'yar tsana.
Maimakon a ce ana ajon mutum ko ajon biki ko wani abu, to wannan 'yar tsana ma aka yi wa.
Eh wallahi.
Aka tara wannan mutane aka sha rawa.
Eh.
To wane saƙo za ki tura ga 'yan uwanki waɗanda suke cikin wannan fim ɗin?
To saƙon da zan tura wa 'yan uwana wanda suke cikin wannan shahararren fim ɗin mai dogon zango shine su ƙara zage dantse domin su ba da abin da ake so, su yi aiki tuƙuru saboda mu burge 'yan kallo, mu ba 'yan kallo nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan kallo. To shi yasa nake so in ƙara jan hankalinsu da su dage akan wannan aikin. Tunda shiri ne mai dogon zango, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba 'yan kallo abin da suke so su gani. Mu nishaɗantar da su yadda ya kamata. Shine kawai abin da zan ce.
A sunan wannan fim ɗin Gidan Hada-hada kin fito a Buzuwa 'yar Nijar, to ya sunanki a da kika fito na Buzayen?
To gaskiya a cikin wannan shirin dai da na fito a Buzuwa suna na Falmata.
Eh, kice kin haɗu da Hannafi ɗan gidan Ibro kenan.
Ah, na haɗu da shi sosai, ya nishaɗantar da ni kuma ya bani dariya.
Eh. To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin, na gode.
Mun gode sosai, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan interview da muka yi da ke, kika ba mu haɗin kai 100%. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora. Ya kiyaye, ya kare sharrin mutum, aljan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi, asara, tugu, makirci, maƙiya, mahassada, magulmata. Allah ya kare ki da su.
Amin, na gode.
Yawwa, to sai an jima jarumanmu. Allah ya ƙara girma. Yawwa. Kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada. To jaruman mu ta cikin fim ɗin Gidan Hada-hada, me ya burge ki da wannan fim ɗin Gidan Hada-hada da ke ma kika tsinci kanki a ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin?
Gaskiya Gidan Hada-hada na farko nishaɗantarwa ne, na biyu faɗakarwa ne, na uku shi ne jin daɗi.
Wanne scene aka yi ya burge ki a cikin fim ɗin Gidan Hada-hada?
Akwai wani scene ɗin da aka yi na malam ya zo gidan hada-hada iya wa'azi. Sai wani ana ce masa Oga Kilina. Sai ya zo ya tafa ya girgiza ya ce ai.
Shi ba tuba, tuba ba yanzu ba.
Shi ne kawai ya bani dariya.
A me kika fito a cikin fim ɗin Gidan Hada-hada?
Na fito gaskiya ni an bani babban rawa don saboda na ji daɗi sosai a raina. Shi jarumin Gidan Hada-hada ɗin shi ne saurayina.
To aure za ku yi ko me?
Mm-mm. Ai fim ne, bara in gaya muku. Ba mu yi aure ba amma muna da ɗa da shi.
To wannan shi ne me za a ce kenan?
Shi ne dai a ci gaba da bibiyar fim ɗin Gidan Hada-hada, za a ga yadda za ta kasance.
Eh, yadda aka gabatar da ayyuka kala-kala.
Sai fa kun kalla fa, wallahi kar ku wuce a baku labari.
Za kuma a fara sakin
Wuce a baku labari sai ta fashe.
Gidan Hada-hada yana nan a tashar mu Gidan Hada-hada TV. Kuma insha Allahu 1 ga watan Januwari za a fara saka muku wannan fim mai albarka mai suna Gidan Hada-hada. Don haka.
Da ke da kai da shi, wallahi ku je ku nemi fim ɗin nan. Ku je ku nemi fim ɗin nan, za ta fashe fa. Kar fa a zo ana baku labari kuna da mun gani can baya. Gidan Hada-hada sunan shi.
Yauwa. Yauwa, series film.
Ku je ku neme shi fa, series ne.
Fim mai dogon zango.
Insha Allahu kuwa.
To mun gode jaruma sosai, kin nishaɗar da masoyanki.
Godiya nake yi. Thank you.
Gidan Hada-hada TV, a je a danna mana subscribing, ga ɗaya daga cikin jaruman Gidan Hada-hada kuna gani, ba sai an ce muku ba kun ganta. Ki gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Khadija amma ana ce min Kadi Baby.
Kadi Baby ta cikin fim ɗin Gidan Hada-hada.
Hada-hada, ku neme shi.
Yauwa.
Kar a baku labari, na sake gaya muku.
Yauwa.
Shi jarumin fim ɗin shi ne saurayina kuma muna da ɗa da shi.
Da aure ko ba aure?
Ba aure, soyayya ce kawai.
Soyayya ce ta ja kenan. Kin san aka ce soyayya ba abin da ba ta sa.
Yi wallahi, ka san kana son mutum babu abin da ba za ka iya yi a kansa ba.
Gaskiya ne, to mun gode masoya, ga kaɗan daga cikin jaruman mu ta cikin fim ɗin Gidan Hada-hada, mun gode sosai.
Ku neme shi, kar fa a baku labari.
Gidan Hada-hada TV, Gidan Hada-hada series film a tashar Gidan Hada-hada TV ba, mun gode.
Nemo shi.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Ɗan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai. Amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalar ka. Ko ina ya ka dinga ba da mutane don Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai yarabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin sani kuwa? Kin sani ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi
Nuna misi mana. A'a. Ina kan
Mu baya ni.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku rakashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala idona ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magaran ma za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwake cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan ƴan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magazi, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wacce wace irin ya ki? Ƙarya kake wallahi.